Masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Jaruman Wasanni. Kamar koyaushe, sunana bai canja ba, Aminu Awal. A wannan satin mun ƙara dawowa ɓangaren ƙwallon kwando, inda muka yi babban kamu, muka kamun babban kifi, wato ba zan gama kowa ya bare mu haɗa a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dawo, barka da zuwa.
Yawa.
To, a masu kallon mu, kun ga babban kamun kifin da na gaya muku mun yi, wanda na ce ba zan faɗi kowaye ba. Inda Abu, zan so ka gaya wa, na dai gaya, na gaya musu dan wasan ƙwallon kwando. To, zan so ka gaya musu waye Inda Habu.
To, assalamu alaikum. Inda Habu suna ne kaman sunan yare na kenan. Amma ainihin suna na Abubakar Usman. Wasu kuma sukan kira ni Basket, as in kwandon ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Eh. To, yau dai shi mai magana sunansa Inda Habu kamar da ya faɗi, kuma na fara harkan wannan wasa tun daga makaranta ne, secondary school. Na attending secondary school, Maitumbi Secondary School. Nan aka ganni.
A can jihar Neja kenan.
A can jihar Niger. Nan aka gan mu, aka ɗebe mu, aka kai mu filin wasa, aka fara nuna mana harkar na, don an gan mu lokacin muna ɗan tsayi, ana ganin cewa za mu zama wani abu a harkar. Aka fara, that was 91. So muka fara dai, muna na ana training ɗinmu, ana training, kankace wani abu kawai sai muka yi catch up, muka yi pick up. Sai ga mu 92 za a kwashe mu zuwa secondary school game a Lagos. So muka tafi Lagos, muka je muka fara wasanni a Lagos, sai gashi mun tsinci kanmu a quarter final. Muka yi winning quarter final, sai gashi mun tsinci kanmu a semi final. Semi final kuma muka buga da Bauchi, Kano kuma ta yi wasa da Katsina. Bauchi suka ci mu, Kano ta ci Katsina. So Bauchi da Kano suka buga final, Mu kuma muka buga third place mu da Katsina.
Final.
So muka ce bara mu yadda mu koma gida ba sako ba. Ka san me nake nufi?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Dole sai da aka dan baku dan bronze ne ko silver.
Haka muka ci Katsina, muka zo na uku, Kano ta ci na ɗaya, Bauchi ta zo na biyu. Yayin da muka dawo, aka ga cewa a yaushe aka haɗa mu har muka fara, gashi yanzu mun je mun zo na uku. Sai aka daɗa ƙarfafa shi training ɗinmu da taimakonmu. In fact, sun gama mana komai, don a lokacin kuɗin makaranta Sport Council ke biya, takardun makaranta Sport Council ke saya. In takardun mu ya cika, idan mu zo mu nuna na karatu har haka da sauransu.
littattafan nan na
Da mun zo mun nuna musu, sai a ɗebo sababbi sai a bamu. Suka daɗa encouraging ɗinmu. Ni na zauna na yi tunani, na ga cewa wannan ai hanya ce wadda zan gyara rayuwa na, ba sai na tsaya na wani abin nan ba. Na ci gaba. Allah da ikonsa, a cikin under 12 ɗin muna nan a 94, kawai sai gashi na zo na tsinci kai na under 15. Daga under 15 ni ne captain ma gaba ɗaya.
A lokacin.
A lokacin muna training, za mu je Ilori wani wasa haka, sai gashi an zo wasan bai zo ya yiwu ba dai haka, aka dan hada mana friendly match tsakanin mu, muka yi wasa, muka dai abin nan dai, saboda kowa dai hankalinsa ya dan kwanta don rashin zuwan da ba a yi ba. Muna nan sai aka ce Ilori za su zo friendly match da mu a nan cikin garin Minna. Muka jira su, suka zo, suka biyo mu gida, suka ci mu. Wasan da ma sai da na ɗayin kwalla don na yi, saboda na cika baki da yawa wannan wasan.
Saboda bakin Ka ci buri akan wasan.
Na ci buri, na gaya ma mutane zo su kalle ni, su ga yanda zan ma mutanen Ilori. A sai wasa ba a mata haka, ina da sauran abin nan. So muka ci gaba dai, muna nan. Daga nan na shiga under 18. Duk wani abin da muke, mu biyu ne kawai, daga ni sai wani ana kiransa Alhaji. So mu biyu ne dai harkokinmu dai akan game da training din da waye dai, muka dan daga muka ci gaba. So muka zo muka tsinci kanmu a under 18. Muna nan a under 18, ba mu je ko ina ba, mu je wani tournament ba. Amma daga under 18 sai aka drafting ɗinmu zuwa senior team gaba ɗaya.
Tunda kun riga kun
Niger Potters. Eh. So da shekaran da muka shiga na Niger Potters, that was 97. A'a, ne coach din ya ɗauko form ya ban, ya ce gashi Inda Habu ka cika, wanda zaka je kai joining senior team. Da na karɓi form ɗin, kawai saboda tsabar tsoro gani nake wanda suke wannan team ɗin sun fi ƙarfi na.
Sun fi ƙarfin ka, eh.
Sai na nemi wuri kawai, sai na ajiye form ɗin, ban saka leƙa filin ba. Sai da ya dawo ya zo ya neme ni, da ya zo ya neme ni, "Yaya, wani abin da aka baka?" Sai na ce gaskiya coach ya ce, "A kar ka damu, na san kai yaro ne a cikinsu, amma talent ɗinka yasa za ka shiga wannan wuri."
Kai a tunaninka matsayinka bai kai.
Matsayina bai kai ba, amma shi ya riga hanga cewa matsayina ya Zai ya kai wurin har ya wuce wurin. Na ɗauki wannan form ɗin, na samu yayana, na zauna aka cika da sauransu, na miƙa aka yi signing ɗina. A shekaran da na fara na shiga, duka teams ɗin, players ɗin, kowa ya nuna ƙaunata da sauransu. In muna training ne, abin da ba shi bane ba, sai su ɗauko ni, a wani haka za ka yi, haka za ka yi da sauransu. Eh, a lokacin ni na san duka team ɗin kowa ƙauna na yake. Na ci gaba, sai gashi daga 97 na ɗan zauna abinci na ɗayan wasa, amma 98 tunda na yi pick up, har yau maganan gada nake gaya ma.
Kawai.
Duk inda na je zaka je Inda Habu, Inda Habu. Kuma Allah da ikonsa, zai yi wuya na je na yi wasa, ko da ba mu ci ba, sai kaga na samu wani ɗan kyauta da za a bani.
Ko da silver ne.
Ko a ce ko kofi, a ce wannan highest scorer wane ne, ko a ce best three point shooter wane ne, ka gane, ko a ce wani abin nan dai, sai an samu abin da aka ɗauka aka bani kyauta.
Ba za dai ka je MTA ba, ka dawo hannunka.
Eh, ba tare da wani abin nan ba. To, ina nan tare da Porters, muna dai ta wasa. A 99 mun zo na uku, aka ba mu silver. A 2000 ma haka mun zo na uku. A 7 Up kenan aka sake ba mu. Eh, so a 2000 din, 2001 an dan samu an dan je wani dan akashi haka na game da zaɓen da za a yi na Nigerian Basketball Federation haka, waye league din, so ba a yi wani abin nan ba. So sai 2002 aka sake dawowa. Bayan an gama league, aka kirawo ni, aka gayyace ni a festival. Festival din kuma Niger ne. Suka ce dole in dawo in zo in bi su zuwa festival, that is Edo kenan da aka tafi 2000. Mun na bi su zuwa Edo, muka je muka yi wasa. Allah da ikonsa muka zo final, muka buga final da Lagos, suka ci mu. Muka dawo. Da muka dawo daga nan festival din a 2002, a nan kuma aka yi discovering ina, aka ga cewa a wannan ya dace da a jawo shi junior national team.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Daga nan ina dawowa ko sai letter ya biyo ni. Coach ina mun haɗu a training, ya zo ya ce, "Inda Habu, congrats team." Suka menene, aka buɗe letter aka karanta, ana inviting dina junior national camp a Zaria, in zan zo da in zo da international passport, in zo da yellow card da sauransu. Ba ni da passport kuma ban da kuɗi a lokacin. Senior sister ɗina sai da na bi ta zuwa ƙauye, ita na je na sama.
Ya kamata ka kira sunanta saboda ba ma tana kallon.
Gaskiya ne. A wannan senior sister ɗina da nake magana ba kowa bane ba, sunanta Fatima. Na je na same ta, ta bani 6000 naira, ta ban transport 500 naira da zan je in yi passport. Na dawo cikin garin Minna, na zo na yi passport ɗin nan, na ɗauki passport ɗin na kai mata, na je na nuna mata.
Ta gani.
Ta gani, ta sa albarka. Na ɗauko na dawo na sake nuna ma iyayena duka, kowa ya karɓa. Na bi teammates na gaba ɗaya na nuna musu, kowa ya karɓa, ya duba, ya sa albarka. Na zo na shirya na tafi camp. Camp ɗin da na tafi kenan, mun kai mu wurin 26 a camp ɗin, kuma mutane 12 ake nema a camp ɗin.
Ake nema. Kaga dole wasu za su rasa.
Dole. Aka fara training, kowa dai na ji da kansa. Coaches suna da yaransu, mu ba mu da kowa, don coach na baya wurin. Allah kawai nake da shi.
Allah kake da shi kawai.
Kawai.
Gaskiya ne. Kuma duk wanda ya riƙe Allah dama.
Magana ya kare. Muna nan muna ta yi, muna ta yi. A cikin coaches din akwai coach da ake kiransa Coach Adeka. Tafkar din akwai yaransa guda uku da suke camp din, kuma ya san wuri ɗaya muke bugawa da su, kuma babu hanyar da za su bi su ƙwace wannan position din a hannuna ba tare da an yi wani manakisa ba. Ba yanda bai yi ba, ya yi ta ɓoyen, ya zo ta fili ya nuna min cewa fa in haƙura, wannan abin ba zan yi making ba, kaza kaza. Ni kuma na nuna masa ina, ba zan haƙura ba har sai ranar ƙarshe. Kuma Allah da ikonsa
Sai kaga abin da ya tuƙe da yake cewa.
Na zo ni, mu da ake ganin mu ɗin ba wani abu ba, mu muka zo muka yi making team, mu muka tashi muka je Cote d'Ivoire, muka je qualifying na Nigerian Junior National Team. Kuma da muka je wurin, mu ɗin da ake ganin ba komai bane ba, mu kuma muka qualifying wannan team ɗin. Muka dawo Nigeria, muka dawo aka ce to tunda mai qualifying za mu tafi Egypt, za mu je final. Muka dawo muka fara camp haka da sauransu. Allah da ikonsa, lokaci zuwa aka sake kiran team list, ina daga cikin wannan team ɗin.
Kuma?
Eh, muka tafi Egypt, muka je muka yi wasa, muka zo final. Mun buga wasa a group stages da Angola, Angola team. Kuma Angola team, team ne wanda take ba Najeriya matsala.
Ta wurin harkan wasan basketball.
Shine ma wannan.
Shine wannan nasu.
Masu kallon mu, kun gani, ya fa ya mai da ni dan ƙwallon kwandon nan. Shi sa na makala saboda su gani.
Gaskiya ne. So muka yi wasa da su, mun ci su. Sai su Egypt da other teams din Larabawan, teams din Larabawan suka haɗa kai, ba sa son su haɗu da Najeriya. Yaya za a yi a escaping din Najeriya don kada mu cire su? Shine kuma bayan da za a yi, ban taɓa gani ba duk duniya a ce kun fito daga same group kuma an zo za a buga quarter final, an buga quarter final, I mean, a zo a sake haɗa ku a semi final kun fito daga same. Ban taɓa ganin haka ba. Aka dawo aka sake maneuver, aka haɗa mu da Angola, kuma wai da su za mu yi semi final.
To ana so dai su cire ku.
A su cire mu. Coaches namu sun firgita, sun ji tsoro, suna cewa, to yanzu me za mu ce game da wannan wasan da aka sake haɗa mu, saboda Najeriya an ga cewa mun je semi final? Ni ina da ɗaya daga cikin wanda na gaya ma coaches din, wayan da suke ci wannan da ne, wannan wani sabon set ne.
Sabon set ne.
Saboda haka su kwantar da hankalinsu, in dai Angola Eh, insha Allahu ba da wani tsafi ko da me ba, sai yanda muka ci su da haka za mu sake cin su.
yan wasa ne.
Suka yarda da mu, muka zo semi final, mun ci su a group stage da 20 point, muka zo semi final muka ci su da 26 point. Ka gani, point shida ya karu a sama.
Rada rata ƙwarai.
Muka cire su, muka je final, muka buga final da mu da Senegal, muka ci Senegal a final, muka ɗauki kofi.
Ku ne dai winners.
Muka dawo Najeriya da trophy ɗin da sauransu.